Tarkashi asiri dai ya tonu. Ƙasar Faransa da kuma haɗin wasu sojoji a jamhuriyar Nijar ɗin suna haɗa baki domin sake yi wa Abdurrahman Tchiani juyin mulki a jamhuriya ta Nijar ɗin. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin yadda asiri ya tonu a yunkurin da ake yi na yi wa Abdurrahman Tchiani juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kuma hakan tabbas ƙasar Faransa dai take haɗa wannan kulleleceniya domin a sake kifar da gwamnatin Abdurrahman Tchiani kamar yadda ya kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Sai dai wasu gani suke tabbas Faransa gwara ta dakatar da irin waɗannan yunkurin nata domin ba za ta taɓa samun nasara akan jamhuriyar Nijar ba, tunda al'ummar Nijar dai sun bayyana kan cewa suna goyon bayan juyin mulki. Amma sai dai kuma Faransa har yanzu dai ta kunnin uwar shegu, ita kuma burin ta ta ci gaba da ɗibar ma'adanai a jamhuriyar ta Nijar ɗin. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin makircin da Faransa ke ci gaba da neman 'yan Nijar da kuma ci gaba da ƙullawa Nijar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da wannan shishigi da katsalandan da ƙasar Faransa ke ci gaba da yi ma ƙasar Nijar a cikin harkokinta tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Makirci na baya-bayan nan da ƙasar ta Faransa ta kulla ma Nijar shine lokacin da ministar harkokin wajen ƙasar ta Faransa Catherine Colonna ta kai wata ziyarar aiki a Abuja amma watan da ya gabata, ta ba ƙungiyar sai da yawo makudan kudade domin a yi amfani da su don ɗaukar duk wasu matakan da suka dace na mayar da ƙasar ta Nijar akan tafarkin demokradiyya, ma'ana a ɗau duk wasu matakan da suka dace domin maido da tsofin magabatan ƙasar ta Nijar akan kujerarsu ta mulki. Dangane da wannan sabon makirci da ƙasar ta Faransa ta kulla ma Nijar, ga sharhin da Bizu Bubakar ya haɗa muna.
Nacin da al'ummar Nijar ta nuna wajen korar dakarun ƙasar Faransa kwata-kwata daga ƙasar nan baki ɗaya. Shi yasa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ala Cilas ya hito ya ce ya yarda ya kuma amince zai kwashe dakarun ƙasar tasa ga baki ɗaya daga faɗin ƙasar nan. To amma fa wannan mummunan kaye da ƙasar Faransa ta sha a idon duniya har yanzu kaifinsa bai wuce mata ba, shi yasa take ci gaba da gudanar da kulle-kulle da makirci da kuma zagon ƙasa domin tozartar da ƙasar mu Nijar a fuskar duniya. Dangance da haka ne ƙasar ta Faransa ta shirya wata irin silma kamar irin yadda ake yi a ƙasar Amurka a Hollywood, inda ta turo sai dai yawo wai ta kai ma Nijar farmaki, ta kawo hargitsi da yamutsi a cikin ƙasar mu. Bayan ta ga sai da yawo ta kasa, duk irin yadda aka yi, hanyoyin da duk aka bi, abin ya ci tura. To sai ƙasar Faransa ta dawo ta janye ƙasar tarayyar Najeriya, ta ware ta gefe ɗaya daga cikin ƙasashen na sai da yawo, ta buga mata hankali, ta buga mata lissahi, rubabben lissahi cewa za ta taimaka ma wai Najeriya ta samu kujerar wakilci a majalisar sulhu, a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma wai za ta zuba waɗansu makudan kuɗaɗe domin taimaka ma sai da yawo wajen zartar da ayyuka na cigaban al'ummomin sai da yawo. Kai Faransa, sai yau kisan da ya kamata a zuba ma sai da yawo irin waɗannan kuɗaɗe saboda gudanar da ayyuka na cigaban al'umma da kuma raya ƙasashen na sai da yawo. Sai yau kisan da haka. Wannan ɗin ya ga kana ne a lokacin da ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar ta Faransa Catherine Colonna ta kai wata ziyara a ƙasar tarayyar Najeriya, a can ne ta yi wannan zancen. Bayan haka ƙasar ta Faransa tana ci gaba da bibiyar wuri-wuri, hwada-hwada, gidajen masarautu da kuma shugabannin ƙasashe da sauransu domin ɓata sunan Nijar. A daidai wannan lokaci kuwa mu a nan Nijar, Majalisar Ceton Ƙasar Nijar CNSP ta mai da hankali kacokamnu wajen yaƙi da ta'addanci bisa ga goyon bayan da ta samu na 'yan ƙasa waɗanda suka tsaya tsayin daka suka ce ba su buƙatar ganin Faransa da ire-irenta kwata-kwata a nan ƙasar mu ta Nijar saboda irin zabbar da suka yi ma Nijar yau shekara da shekaru. A daidai wannan lokacin ƙasar Mali da kuma Burkina Faso suka dafa ma Nijar kafaɗa da kafaɗa, yau ake ci gaba da murƙushe 'yan ta'adda ana fatattakar su a tsakankanin iyakokin nan guda uku. A yanzu haka 'yan ta'adda sai wayo wani wayo kaina suka yi, da yawansu sun gudu sun arce sun bar waɗannan yankuna baki ɗaya. Ganin haka ne sai Faransa ta bullo da wata sabuwar dubara Wani sabon makirci, wai sai tabbi kafofin yada labarai da kuma yanar gizo tana ta bayyana cewa ai wannan nasara da kuka gaji an samu Nijar, ai ba sojojin Nijar ne ba, ba jami'an tsaron ta ne ba, ai sojojin Wagner ne na ƙasar Rasha su ne kenan suna samun waɗannan nasarori, suna fatattaka waɗannan 'yan ta'adda. Ai sozawan Nijar ƙarhin su bai kai ba, ai sozawan Nijar ba su ba ne kaza. Ke Faransa, yau keta za ki kawo wannan bayani a game da cewa wai sojojin Wagner ne ke cin wannan nasara? Ke da kanki ki yi tsaye ki hana sojojin Wagner shigowa wannan ƙasa tamu. Ke da kanki ke Faransa kike ƙoƙarin wannan shaci faɗi, ke da shekara da shekaru, yau fiye da shekaru 10 ki zo kice za ki dafa muna wajen yaƙi da 'yan ta'adda, amma kika kasa. To saboda shi a yau ɗin nan al'ummar Nijar tsaye suke tsayin daka domin kare wannan ƙasa, domin kare martabarta, domin tabbatar mata da cikakken 'yanci bi iznillahi. Saboda haka magabatan ƙasar mu Nijar sun tsaya su ma sun mai da hankali waje ɗaya, sun hito da tsari wanda idan muka bi shi sahu-sahu, aji-aji, za mu ga hasken al'amarin nan ba da daɗewa ba. Sannan kuma za mu ci gaba da abin da muka soma da addu'o'i da karance-karance na Alkur'ani da salloli da kunuti da kuma neman goyon bayan ƙasashe danginmu, ƙasashe waɗanda ke dafa muna domin mu samu mu kakkaɓe dukkanin abin da ke hana ruwa gudu wajen tabbatar muna da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu. Sannan kuma mu samu mu kawo tsari mu girka wanda zai taimaka mana wajen ɓuɓɓugo da arzikinmu da kuma sarrafa shi ta yadda za mu kula da bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu har sai mun cimma babban nasara ta ƙarshe inda ƙasarmu Nijar za ta samu cikakken 'yanci bi iznillahi.
A can faɗi shugaban ƙasa, shugaban ƙasan, shugaban majalisar koli ta CNSP General de Brigade Tchiani Abdurrahman ya gana da fitaccen ɗan siyasan nan kuma ɗan adawa Guillaume Soro na ƙasar Cote d'Ivoire wanda ke nan Nijar yau da kwanaki 2. Lokacin da ya fito daga fadar shugaban ƙasan, Guillaume Soro ya shaida ma 'yan jarida cewa ya zo ne ya kai ma shugaban ƙasar ta Nijar ziyarar ban girma, sannan kuma ya yi masa godiya game da izinin da shugaban ƙasar ta Nijar ya ba jirgin da yake ɗauke da shi ya sauka a filin jirgin sama Diori Hamani nan birnin Yamai bayan da ya fito daga gudun hijiran da ya tsawon shekaru 5 a ƙasashen duniya. Hakan ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin muhimmanci ga wannan karramawa, wannan kulawa da aka yi wa Guillaume Soro ba, in ji shi. Dalili kenan ya ga ya dace ya tsaya ya yi ma magabatan koli na ƙasar ta Nijar godiya dangance da wannan karamci ko karramawa da aka yi masa, tare da fatan Allah ya ƙarfafa danƙon zumuncin da ke akwai tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Cote d'Ivoire ta fannin harkokin diplomasiya da kuma zamantakewar yau da kullum da har ila yau ke akwai a cikin ƙasashen guda biyu.
Har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana nan akan bakanta, da dai an nuna mata ƙarfa-ƙarfa an fitar da su baki ɗaya daga jamhuriya ta Nijar ɗin, wanda kuma hakan dai bai yi wa ƙasar ta Faransa daɗi ba, duba da irin yadda take amfanuwa da kuma yadda ita ce take da iko, duk da dai an ba wa Nijar 'yanci, amma dai 'yan Nijar ɗin suna bayyana kan cewa har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana da iko a jamhuriya ta Nijar har kafin kifar da shi. Yasa dai dubbannin al'umma dai suke ƙara tsanar Faransa, musamman ma dai mazauna jamhuriyar Nijar ɗin, akan yadda take ɗiban uranium babu ƙaƙƙautawa, kuma kazalika babu wani abun a zo a gani da take tsinana wa jamhuriyar ta Nijar ɗin. Sauraro dai zare mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan ƙasar ta Faransa. Shin kun ji daɗin datse alaƙar Nijar da Faransa ko kuma a'a ba ku ji daɗi ba? Da dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Sannan haka zalika, shin masu sauraro kuna goyon bayan da a dawo da Bazoum kan karagar mulki ko kuma a'a ba kwa goyon baya, kun fi son a ci gaba da tsare shi? Kuma sannan dai masu sauraro, shin kuna goyon bayan sojoji su ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar? Shin kuna goyon bayan Abdurrahman Tchiani ko kuma a'a ba kwa goyon bayan Abdurrahman Tchiani da ya ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar? Da dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin game da irin naku shawarwarin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoton.